Aqidan Qur'ani da hadisi ne. In kaga wani ya shigo da abin da ya saba wa aqidan Qur'ani da hadisi, to wani ya kawo shi. Amma gaba ɗaya ayoyin da suka zo akan tauhidi da duk wata aqida ta ƙwarai da Qur'ani ya zo da ita ko sunna ya zo da ita, to babu saɓani. Amma da ka ji wani ya kawo, ka ji saɓani, ana saɓani akan aƙida, to wani ne ya kawo wani abu daban da ya saba ma Qur'ani da hadisi. An gane ai? To amma ɓangaren fikihu ana samun saɓanin fahimta a aya, ana samun saɓanin fahimta a hadisi. Wannan malami ya fahimci kaza, wannan malami ya fahimci kaza. Bari ba ku misali. Sai na Umar yana shiga da Abdullahi dan Abbas a majalisinsa a matsayinsa na Amirul Muminina. Abdullahi dan Abbas kuma ɗan yaro ne matashi haka ƙarami, amma yana cikin me? Yana cikin 'yan majalisan Sayyidina Umar. An gane? Yana cikin senate, duk da ba shi ne senate president ba, amma senator ne. To ashe sauran iyaye da suke da yara kamansa suna ganin, wai me yasa Sayyidina Umar yake kawo ɗan wannan yaro a cikinmu, ga mu dattawa da sauransu. Sai Sayyidina Umar ya fahimci abun kaman manyan kaman ba sa jin daɗi, ya za a dinga kawo yaro a cikinmu? Sai wata rana Sayyidina Umar yana son ya gwada musu matsayin shi, matsayin Abdullahi dan Abbas. Sai ce musu, wai me kuke fahimtar, menene fassaran iza a nasrullahi ne kam? Sai wannan ya ce, ina fahimtar dai addini zai samu nasara, kuma ina fahimtar dai an ce wastaghfirullah, a yawaita gafara, a yi kaza, a yi kaza. Kun san dai fassaran suran ko? Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika, ka tsarkake Ubangiji. Wannan ce ina ganin dai ana son mutum ya yawaita tasbihi ne, wastaghfir, ka nemi gafara. Duk kowa ya fassara. Sai ya ce wa Abdullahi da Abbas, kai me kake fahimtan fassaran wannan aya, wannan surar? Sai Abdullahi da Abbas ya ce, ni ina fahimtan wannan suran tana ishara ne na cewan ajalin manzon Allah ya yi kusa, annabi ya kusa rasuwa ne. Sun yi saɓani a fassara ko ba su yi ba? Sai na Umar ya ce, a yadda ka fahimci wannan cewa suran ta sauka ne ta nuna alaman annabi ya kusan barin duniya, ni ma haka na fahimta. Ko kun fahimta? To kun ga irin wannan munazaran ita daidai ce. Ya zo a hadisi, annabi ya ce kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Mun san Banu Quraiza Yahudawa ne da annabi ya alkawari da su a Madina, suka ci amanar annabi, annabi ya yaƙe su. Saboda haka sai annabi ya ce ranar da za su je Banu Quraiza, sai ya ce kar la'asar ta musu sai a anguwan Banu Quraiza. Sahabbai sun fita, kafin su kai la'asar ta yi, sai wasu suka ce mu yi sallah, wasu suka ce a'a, ai annabi ya ce kar mu yi sai mun je Banu Quraiza. Wayannan suka fahimci cewa kar ku yi la'asar sai a Banu Quraiza yana nufin ko la'asar ta yi ko za ta wuce, sai dai a wajen za ku yi. Wayannan kuma suka ce a'a, annabi yana nufin mu yi sauri ne kafin sallan mu kai can, amma wannan baya nuna in mun yi sauri mun gaza sallan ta yi a hanya mu barta ta wuce, ya kamata mu yi ta a hanya, don inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sahabbai ne ba, sai suka rabu biyu, sai wayannan suka yi sallah, wayannan ba su yi sallah ba, sai da suka je Banu Quraiza. Da suka dawo suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari, dukkan su ba wanda ya kuskurantar da su, domin hadisin duk yana iya ɗaukan wannan ma'anar. To kun ga irin wannan saɓanin shine wanda malam yake gaya mana nan. An gane ai? Babu matsala in dai matsala ce ta fikihu, ku tattauna, ku tattauna don ku gane meye gaskiya ko meye yafi. To ƙa'ida yanzu yawanci da malamai suke kuskure wajen gano matsala, ko kuma wasu suke da gangan don son zuciya, shine idan kun fassara aya ko kun fassara hadisi, to idan kun yi saɓani, to hanyar raba saɓanin nan za ku koma ne ku dubi tun daga sahabban annabi da tabi'ai da atba'u tabi'ina, su ne salaf, su ne magabata, su ne suke da stamp. Sahabban annabi daga Qur'ani, annabi ya ce fa in amanu bi misli, Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad tadaw. Wanda za su zo baya In sun yi irin imanin ku ko sahabbai, to sun shiryu. To kaga kenan an tabbatar da su sahabbai shirya su. To kuma su ne almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. To don haka duk wanda ya san fassarar Alkur'ani, to kamata ya yi ya ɗauko ne daga gare su, don su suka ɗauko daga wanda aka ma wahayi. Ko mun fahimta? Sai kuma wanda suka bi su da wanda suka bi su, su kuma suna da stam a hadisin Annabi. Annabi ce khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Wanda suka fi alheri a cikin wannan zamani nawa su ne waɗanda suke biyo, suke tare da ni. Su wa kenan? Sahabbai. Summa allazina yalunahum, sai wanda suka bi su, summa allazina yalunahum. Kaga sai tabi'ai, sai atba'u tabi'ina, su Imam Malik kenan, duk sun shiga ko? To kun ga Annabi ya ce su ne mafi alheri. Duk yadda ka yi addini, duk yadda kake jin ka iya addini, to fa su suna da garanti ba za ka iya wuce su ne wajen koyi. To in kuka koma kuka duba yaya suka yi, sai aka samu saɓanin da kuka yi, wannan ga sahabbai ko ga tabi'ai ko ga atba'u tabi'ina, kai kuma baka da ko ɗaya, iya larabci ne da iya nahau da iya sarfo, kai irabin ayan ka fassara a ma'anarka. To yanzu abin da ya kamata, in kana tsoron Allah, ka haƙura da fassaran ka, ka ɗauki fassarar magabata, shine zai raba muku matsala. Ina ta gane, domin an buɗe ƙofar kowa ya fassara yadda ya fahimta, to za a yi ta zuwa da abubuwan da babu su a addini. To sai aka sanya Ahlus Sunna masu bin manhajin salaf, wannan shine ka'idansu na fassara. Ina ta gane. Shi yasa wasu za su ga Dr. Jamilu da wannan wane ne, me sunan shi, matashin nan na Suleja, Muhammad bin Muhammad yake ko, za ku ga sun yi wata muƙabala. In ka kalli muƙabalan, za ka ga Dr. Jamilu da yake yaro ne, sai shi Muhammad bin Muhammad sai ya sa mishi sharaɗi wa duk abin da za su tattauna iya Ƙur'ani da hadisi. To tun daga lokacin bai kamata a yi muƙabalar ba. In ni ne nake baku misali, sai ce a'a, a matsayinka na ahli sunna, ni ma ahli sunna, matsala ce muke da saɓani. Ni ina ganin za a iya shiga siyasa a dongwala saboda lalura, amma ni da kai duk mun yadda kafirci ne, amma ni na yadda za a dongwala saboda lalura, kai baka yadda akwai laluran da za a sa a dongwala ba. To ina ganin bayan Ƙur'ani da hadisi, to dole kuma sai mun ɗauki maganganun magabata, don duk ayar da za ka kawo, duk hadisin da za ka kawo daga zamanin Annabi zuwa yanzu dai ba za ka ce kai ka fara karanta shi ko kai ka fara fassara shi ba ko kai ka fara aiki da shi. Dole za ka samu wanda suka aiki da shi. To dole sai mun dubi aikinsu. To idan ba za mu dubi wannan ba, to yanzu aƙidar mu ma ba ɗaya ba ce. Yawwa, tunda aƙidar mu ba ɗaya ba ce, to babu maganar muƙabala. Kuma ba wai ka kasa ba ne, ba tsoro ba ne. Kamar yadda 'yan ƙalakata ne sai su ce Ƙur'ani kawai, kuma sai su ta ɗauko Buhari da Muslim suna kawo hujja wai za su rushe hadisin kuma. Ko ba ku bibiyan su? To kaga da tun farko sai a ce to ni aƙidata shine Ƙur'ani, hadisi, sannan bisa fassarar magabata. In baka yarda akwai fassarar magabata ba, to babu muƙabala, ka ki a yi muƙabala. Domin yanzu ka ce Ƙur'ani da hadisi amma baka sa fassarar magabata ba, yanzu ni zan dinga fassaran kaina kenan, kana fassaran kanka, kaga ba inda za a yi gaskiya. Ina ta an gane wannan. To wannan shine ka'ida. Mun fahimci wannan da kyau kenan. Abin da ake gaya mana game, tunda muna babin ilimi ne, saƙon shine inda duk ka zauna ana babin ilimi ana tafiya daidai, to sai gara ana saɓani, saɓanin da ba shiryar da mutane ake ba, to ka haƙura da zaman jin wannan saɓani ɗin, musamman ma in baka da ilimi. Shi yasa malamai suna cewa ya halatta idan baka da ilimi, takalidanci bai halatta ba, amma in baka da ilimi ya halatta ka kalli cikin malamai wanda ka yarda da tsoron Allahnsa, ka yi takalidanci da shi, ka dinga ɗaukan fatawarsa. Don yanzu yadda ake saɓanin nan, in mutum bai da ilimi ai zai kasa inda zai gane. Ina fata an gane wannan. To Allah ya sa mu dace.
Babu fil aladul khisam, ko babin da ke bayani akan me? Akan tsananin jayayya, mutum mai taurin kai, tsanani wajen jayayya. Hadisu Aisha radiyallahu anha qalat, hadisin Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce, inna abgadar rijali ila Allahi al'aladul khasim ko khisam, khasim. Yace mutanen da Allah ya fi fushi da su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewan su ne masu yawan jayayya, yawan jayayya. Shi yasa wanda ya ƙware kuma yake da ikhlasi, idan ka samu saɓani da wani, ko aƙida ku ɗaya ko ba ɗaya ba, idan ka zuba hujjojinka kuma ka san su ne hujjoji, to duk wani abin da zai kawo sai ka rabu da shi kawai. Su mutane suna da hankali su hukunci makansu. Zan ba ku misali, ku dubi Allah jikan Jafar Mahmud Adam, da yake ƙwararren malami ne a Ƙur'ani, ƙwararren malami a aƙida, ƙwararren malami a fiqh da sauransu. Lokacin da ya yi muƙabala da ɗan shi'an nan Tal'udi, wasu ƙila sun taɓa jin kasa ɗin, daɗaɗɗen daɗaɗɗen muƙabala ne akan sahabban Annabi. Allah ji kan Malam Jafar, Allah ya isa, ba za mu yafe wanda ya kashe mana malaman nan ba wallahi. Da ya ɗauko ayoyi.